Ci gaban labarin Aure ko Boko, kashi na 13. Sai dai kuma kar ku manta, ko da yaushe muna gaya muku cewa ku yi mana subscribing, ku dinga liking da comment, don dai ku ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku wannan littafi.
Hannunsa ya ɗaga, jikinsa na rawa, zai shararawa Rabi'a mari, sai kawai ya tuna yawan shekarunta a kan nasa. Hankali tashe juya don barin wajen, kawai sai ya ido huɗu da Halima da ke rakaɓa bayan ƙofa. Yawan hawayen da ke bulbulowa a idanunta suka tabbatar masa ta gama jin maganganun yayarsa Rabi'a. Hannunta kawai ya ja suka bar ɗakin. Hannunta kawai ya ja suka bar ɗakin Inna zuwa nasu ɗakin. Haɗa kayan ki tsaf mu koma gida. Bata iya cewa komai ba, banda bin umarninsa. Ta gaban Adda Rabi'a da sauran 'yan zaman makoki da basu kai ga watsewa ba, Hashim ya wuce da Halima. Ɗaya hannunsa kuma jakar kayanta ce. Adda Rabi'a ta yi tsaki ta ce, "Idan ka ga dama, ku bar ƙasar kai da mai farar ƙafar taka." To a wannan dare duk iya rarrashi irin na Hashim, duk ƙwarewarsa wajen sarrafa harshe, ya kasa rarrashin Halima, wacce ta haɗa kai da gwiwa tana rero kuka mai tsimarai da keta zuciya. Tambayar kanta kawai take, to abin da ta yi don tserar da kanta daga zina, wato aure, kuskure ne kenan? Ko dai daɗi ne akan daidai? Ya san haka aure yake, shi yasa ya ce ba za su yi ba, don ba zai iya jura wani ya wulaƙanta masa su ba. Yau abin da ya fi wulakanci ta gani a gidan aure, kuma a bainar jama'a. Shi menene laifi a cikin soyayya da take wa Hashim? Ta baro gidansu, gidansu abin alfaharinta, duniyarta, kwalayen iliminta, mutuncinta, aikinta, duk don ta rayu da Hashim. Yau abokiyar haihuwarsa na neman kala mata maita saboda a fakaice so take ta ce inna ta rasu ne saboda ta lashe ta. Kalmar farar kafa ta kasa ɓacewa daga zuciyarta. Yau ita ake wa goron rashin yin arziki bayan wanda ta tsallake saboda Hashim. To bata rarrasu ba sai da ta ga Hashim na hawaye shi ma, abin da bai taɓa yi a gabanta ba. Haka sai ya tabbatar mata ba shi ba yaya Rabi'a, ya yanke duk wata ‘yan wantaka da take tsakaninsu. Ba ita ta ciwa mutunci ba, shi ta ciwa, tunda shi ne fakiri ba ita ba. Shi ne mai farar kafar da ya raba ta da duniyarta, ya tsumbula ta tasa duniyar da talauci da wahala take ciki. Da sauri Halima sai ta toshe masa baki. Idan kana so in haƙura, sai ka janye kalamanka na cewa ka yanke zumunci da ‘yar'uwarka. Kai fa ka ce min akwai wutar da Allah ya tanada saboda masu yanke zumunci. Ta kira ni da duk abin da ta ga dama, ba zan daina son ka ba, Hashim. Wata irin wawuyar runguma Hashim ya mata, tamkar ya tsaga kirjinsa ya sanya ta ciki. Soyayya nau'i nau'i ya shiga nuna mata duk da ba ta responding, to amma fa ta yi accepting. Har sai dai tabbatar da cewa ya mantar da ita yayi Rabi'a da hayaniyarta. Ya mantar da ita kalmar farar kafa da take taimata yawo a kwanya. Bai bar komai cikin kwanyarta ba sai tunanin ci gaba da rayuwa da shi har zuwa ƙarshen numfashinta. To lokacin da aka raba gadon Inna, wanda ba komai ba ne kajin gidan gona ne da wasu dabbobinta, kasancewarsa namiji sai ya samu rabin dabbobin, yayin da Rabi'a da Sa'adatu suka samu kaso 50 cikin 100 su biyu. Sa'adatu ta koma gidan Rabi'a kafin lokacin bikin ta ya cika. To amma tana yawan kawo Halima ziyara, wani lokaci ma har takan kwana. Duk da zagin da Dr. Rabi'a ke mata kan sai ta kwaso wa kanta wata masifar. Gidansu na gado ne, mallakinsu ne duka ukun, don haka sai suka bar shi ba tare da sun siya ba. Halima ta zauna ta yi tunani, ta ga cewa za ta iya zama a gidan Inna ko don ta ci gaba da yin sana'ar Inna kuma su ƙara samun rufin asiri. To don haka sai ta bawa Hashim shawara su koma Yakasai, gidansu kuma su bayar da shi haya, tunda yana da kyau kuma yana da yalwa. Sannan yana fitacciyar unguwa kamar Jambulo, za su dinga karɓar kuɗin haya mai tsoka. Hakan kuma zai taimaka wa Hashim ɗin ya sake samun wata ƙarƙarfar sana'a. Hashim mamakin Halima sai ya hana shi cewa komai. Burin kowace macen wannan zamani mai tashin ƙuruciya shine ta zauna a gida mai kyau a fitacciyar unguwa, ta yi tafiya a mota ɗan ɗasheshiya. To yau ga tashi matar na faɗin ta zaɓi ta bar gida mai kyau ta koma cikin gari don ci gabansa.
Tabbas Halima halayen aljanna gaba ɗaya ta kwashe su. Ba zai gaji da cewa ya ɗaga mata kafa ya ƙara ɗagawa ta shige aljanna cikin aminci ba. Ki bar wannan magana, Halima. Yaya zan fidda ki daga gida in mai da ke gidan gado don amfanin kaina? Ki bari don Allah, bana so. Halima ta ce, ba amfaninka bane kai kaɗai, amfaninmu ne mu duka. Kaga hakan zai sa ka samu kanka ka koma ka ɗora PhD ɗinka a nan BUK, tunda dai aikin ya gagara. Wata rana kwalin zai mana amfani. Don Allah Ceri, kada ka ce min a'a. Ina so in na koma Yakasai zan ci gaba da sana'ar da inna take yi kafin rasuwarta. To kwana 7 suka yi suna takun saka, ta dage akan bakanta, shi ma ya dage ba zai yi hakan ba. Idan ya yi hakan zai kware ta. To har sai da Halima ta fiddo masa ɓacin ranta ƙarara, to sannan ne ya amince bisa sharaɗin. Idan sun tara kuɗin da zai ishe shi gama PhD, to za su koma gidansu. To ai kuwa da kuɗi masu gwaɓi aka karɓi hayar gidansu, kasancewar ana iya biyan kuɗin karatu, wato irin biyan nan da ake cewa kashi biyu ko uku. Babu jimawa sai ya nema admission saboda kyawun takardunsa, BUK suka ɗauke shi da sauri, inda zai yi digirinsa na uku a fanninsa na telecommunication engineering. To bai kuma fasa zuwa Jambulo yi wa yaran mai kuɗin nan lesson ba. Sannan ga Halima a gida tana sayar da kwai crate crate da kajin gidan gona wa tsofaffin customers ɗin inna. Tana da yaro da yake kula da su ya kuma kwaso kwai kullum da safe. Gadon na Hashim ne shi kaɗai, don Rabia da Sa'adatu sun haɗa nasu wuri guda, suna nasu kiwon a gidan Dr. Rabia. To don haka a wannan shekarun asirin ya rufu. Hashim na ci gaba da karatunsa. Ya sayi tsohuwar laptop don research work. Kullum da daddare Halima na taimaka masa da rubutu da ƙarin idea, duk da rabin research work ɗin Halima ce take masa. Rana ɗaya aka wayi gari da annobar mutuwar kajin gidan gona a Najeriya, wato chicken flu. Kaji fa suka yi ta zazzaɓi suna mutuwa. Kafin ɗan lokaci na Hashim da Halima babu su. To gashi gwamnati ta hana cin su, suna ji suna gani kajinsu suka yi ta faɗuwa suna mutuwa. A lokacin Halima na ɗauke da ciki wata 5, Sa'adatu kuwa 'ya'yanta 2. To rushewar sana'ar kiwo ɗinsu kenan, wanda ba ƙaramin shafar tattalin arzikinsu ta sake yi ba. A baya Hashim bai san kuɗin cefane ba, awo kawai yake yi. Duk wasu ƙananan bukatunsu Halima ce kawai ke yi. Yanzu kuwa sai ya je ya yi buga-buga yake nemowa. Kuɗin haya shine kawai madogararsu, sai Ubangiji mahaliccinsu wanda baya barci. To kafin watanni 5 kuɗin hayar da suka karɓa yake karewa a bukatun yau da kullun da na karatun Hashim. Cikin mawuyacin hali suke kaiwa ƙarshen shekara, har dai Allah ya taimake su Hashim ya kammala PhD cikin shekaru 3 cif babu jinkiri, saboda yadda suka taru suka mai da hankali akan wannan karatu. Hannunsa ya ɗaga, jikinsa na rawa zai shararawa Rabi'a mari, sai kawai ya tuna yawan shekarunta akan nasa. Hankali tashe juya don barin wajen, kawai sai ya ido huɗu da Halima da ke rakaɓa bayan ƙofa. Yawan hawayen da ke bulbulowa a idanunta suka tabbatar masa ta gama jin maganganun yayarsa Rabi'a. Hannunta kawai ya ja suka bar ɗakin. Hannunta kawai ya ja suka bar ɗakin inna zuwa nasu ɗakin. Haɗa kayan ki tsaf mu koma gida. Bata iya cewa komai ba, banda bin umarninsa. Ta gaban Adda Rabi'a da sauran 'yan zaman makoki da basu kai ga watsewa ba, Hashim ya wuce da Halima. Ɗaya hannunsa kuma jakar kayanta ce. Adda Rabi'a ta yi tsaki ta ce, idan ka ga dama ku bar ƙasar kai da mai farar ƙafar taka. To a wannan dare duk iya rarrashi irin na Hashim, duk ƙwarewarsa wajen sarrafa harshe, ya kasa rarrashin Halima, wacce ta haɗa kai da gwiwa tana rero kuka mai tsimarai da keta zuciya. Tambayar kanta kawai take, to abin da ta yi don tserar da kanta daga zina wato aure kuskure ne kenan? Ko dai daɗi ne akan daidai? Ya san haka aure yake, shi yasa ya ce ba za su yi ba, don ba zai iya jura wani ya wulaƙanta masa su ba. Yau abin da ya fi wulakanci ta gani a gidan aure kuma a bainar jama'a. Shi menene lafiya cikin soyayya da take wa Hashim? Ta baro gidansu, gidansu abin alfaharinta, duniyarta, kwalayen iliminta, mutuncinta, aikinta, duk don ta rayu da Hashim. Yau abokiyar haihuwarsa na neman kala mata maita, saboda a fakaice So take ta ce inna ta rasu ne saboda ta lashe ta. Kalmar farar kafa ta kasa ɓacewa daga zuciyarta. Yau ita ake wa goron rashin yin arziki bayan wanda ta tsallake saboda Hashim. To bata rarrasu ba sai da ta ga Hashim na hawaye shi ma, abin da bai taɓa yi a gabanta ba. Haka sai ya tabbatar mata ba shi ba yaya Rabi'a, ya yanke duk wata 'yan wantaka da take tsakaninsu. Ba ita ta ciwa mutunci ba, shi ta ciwa, tunda shi ne fakiri ba ita ba. Shi ne mai farar kafar da ya raba ta da duniyarta, ya tsumbula ta tasa duniyar da talauci da wahala take ciki. Da sauri Halima sai ta toshe masa baki. Idan kana so in haƙura, sai ka janye kalamanka na cewa ka yanke zumunci da 'yar'uwarka. Kai fa ka ce min akwai wutar da Allah ya tanada saboda masu yanke zumunci. Ta kira ni da duk abin da ta ga dama, ba zan daina son ka ba, Hashim. Wata irin wawuyar runguma Hashim ya mata, tamkar ya tsaga kirjinsa ya sanya ta ciki. Soyayya nau'i nau'i ya shiga nuna mata duk da ba ta responding, to amma fa ta yi accepting. Har sai dai tabbatar da cewa ya mantar da ita yaya Rabi'a da hayaniyarta. Ya mantar da ita kalmar farar kafa da take taimata yawo a kwanya. Bai bar komai cikin kwanyarta ba sai tunanin ci gaba da rayuwa da shi har zuwa ƙarshen numfashinta. To lokacin da aka raba gadon inna, wanda ba komai ba ne kajin gidan gona ne da wasu dabbobinta, kasancewarsa namiji sai ya samu rabin dabbobin, yayin da Rabia da Sa'adatu suka samu kaso 50% su biyu. Sa'adatu ta koma gidan Rabia kafin lokacin bikin ta ya cika. To amma tana yawan kawo Halima ziyara, wani lokaci ma har takan kwana. Duk da zagin da Dr. Rabia ke mata kan sai ta kwaso wa kanta wata masifa. Gidansu na gado ne, mallakinsu ne duka ukun, don haka sai suka bar shi ba tare da sun siya ba. Halima ta zauna ta yi tunani, ta ga cewa za ta iya zama a gidan inna ko don ta ci gaba da yin sana'ar inna kuma su ƙara samun rufin asiri. To don haka sai ta bawa Hashim shawara su koma Yakasai, gidansu kuma su bayar da shi haya, tunda yana da kyau kuma yana da yalwa. Sannan yana fitacciyar unguwa kamar Jambulo, za su dinga karɓar kuɗin haya mai tsoka. Hakan kuma zai taimaka wa Hashim ɗin ya sake samun wata ƙarƙarfar sana'a. Hashim mamakin Halima sai ya hana shi cewa komai. Burin kowace macen wannan zamani mai tashin ƙuruciya shine ta zauna a gida mai kyau a fitacciyar unguwa, ta yi tafiya a mota ɗan ɗashashiya. To yau ga tashi matar na faɗin ta zaɓi ta bar gida mai kyau ta koma cikin gari don ci gabansa. Tabbas Halima halayen aljanna gaba ɗaya ta kwashe su, ba zai gaji da cewa ya ɗaga mata ƙafa ya ƙara ɗagawa ta shige aljanna cikin aminci ba. Ki bar wannan magana, Halima. Yaya zan fidda ki daga gida in mai da ke gidan gado don amfanin kaina? Ki bari don Allah, bana so. Halima ta ce ba amfaninka ba ne kai kaɗai, amfaninmu ne mu duka. Kaga hakan zai sa ka samu kanka ka koma ka ɗora PhD ɗinka a nan BUK, tunda da aikin ya gagara. Wata rana kwalin zai mana amfani. Don Allah Ceri, kada ka ce min a'a. Ina so in na koma Yakasai zan ci gaba da sana'ar da inna take yi kafin rasuwarta. To kwana 7 suka yi suna takun saka, ta dage akan bakanta, shi ma ya dage ba zai yi hakan ba. Idan ya yi hakan zai kware ta. To har sai da Halima ta fiddo masa ɓacin ranta ƙarara, to sannan ne ya amince bisa sharaɗin. Idan sun tara kuɗin da zai ishe shi gama PhD, to za su koma gidansu. To ai kuwa da kuɗi masu gwaɓi aka karɓi hayar gidansu, kasancewar ana iya biyan kuɗin karatu, wato irin biyan nan da ake cewa kashi biyu ko uku. Babu jimawa sai ya nema admission saboda kyawun takardunsa, BUK suka ɗauke shi da sauri, inda zai yi digirinsa na uku a fanninsa na telecommunication engineering. To bai kuma fasa zuwa Jambulo yi wa yaran mai kuɗin nan lesson ba. Sannan ga Halima a gida tana sayar da kwai crate crate da kajin gidan gona wa tsofaffin customers ɗin inna. Tana da yaro da yake kula da su ya kuma kwaso kwai kullum da safe. Gadon na Hashim ne shi kaɗai, don Rabia da Sa'adatu sun haɗa nasu wuri guda, suna nasu kiwon a gidan Dr. Rabia. To don haka a wannan shekarun asirin ya rufu. Hashim na ci gaba da karatunsa. Ya sayi tsohuwar laptop don research work. Kullum da daddare Halima na taimaka masa da rubutu da ƙarin idea, duk da rabin research work ɗin Halima ce take masa.
Rana ɗaya aka wayi gari da annobar mutuwar kajin gidan gona a Najeriya, wato chicken flu. Kaji fa suka yi ta zazzaɓi suna mutuwa. Kafin ɗan lokaci na Hashim da Halima babu su. To gashi gwamnati ta hana cin su, suna ji suna gani kajinsu suka yi ta faɗuwa suna mutuwa. A lokacin Halima na ɗauke da ciki wata 5, Sa'adatu kuwa 'ya'yanta 2. To rushewar sana'ar kiwo ɗinsu kenan, wanda ba ƙaramin shafar tattalin arzikinsu ta sake yi ba. A baya Hashim bai san kuɗin cefane ba, awo kawai yake yi. Duk wasu ƙananan bukatunsu Halima ce kawai ke yi. Yanzu kuwa sai ya je ya yi buga-buga yake nemowa. Kuɗin haya shine kawai madogararsu, sai Ubangiji mahaliccinsu wanda baya barci. To kafin watanni 5 kuɗin hayar da suka karɓa yake karewa a bukatun yau da kullun da na karatun Hashim. Cikin mawuyacin hali suke kaiwa ƙarshen shekara, har dai Allah ya taimake su Hashim ya kammala PhD cikin shekaru 3 cif babu jinkiri, saboda yadda suka taru suka mai da hankali akan wannan karatu. Hannunsa ya ɗaga, jikinsa na rawa zai shararawa Rabi'a mari, sai kawai ya tuna yawan shekarunta akan nasa. Hankali tashe juya don barin wajen, kawai sai ya ido huɗu da Halima da ke rakaɓa bayan ƙofa. Yawan hawayen da ke bulbulowa a idanunta suka tabbatar masa ta gama jin maganganun yayarsa Rabi'a. Hannunta kawai ya ja suka bar ɗakin. Hannunta kawai ya ja suka bar ɗakin Inna zuwa nasu ɗakin. Haɗa kayan ki tsaf mu koma gida. Bata iya cewa komai ba, banda bin umarninsa. Ta gaban Adda Rabi'a da sauran 'yan zaman makoki da basu kai ga watsewa ba, Hashim ya wuce da Halima. Ɗaya hannunsa kuma jakar kayanta ce. Adda Rabi'a ta yi tsaki ta ce, "Idan ka ga dama, ku bar ƙasar kai da mai farar ƙafar taka." To a wannan dare duk iya rarrashi irin na Hashim, duk ƙwarewarsa wajen sarrafa harshe, ya kasa rarrashin Halima, wacce ta haɗa kai da gwiwa tana rero kuka mai tsimarai da keta zuciya. Tambayar kanta kawai take, to abin da ta yi don tserar da kanta daga zina wato aure kuskure ne kenan? Ko dai daɗi ne akan daidai? Ya san haka aure yake, shi yasa ya ce ba za su yi ba, don ba zai iya jura wani ya wulaƙanta masa su ba. Yau abin da ya fi wulakanci ta gani a gidan aure kuma a bainar jama'a. Shi menene laifi a cikin soyayya da take wa Hashim? Ta baro gidansu, gidansu abin alfaharinta, duniyarta, kwalayen iliminta, mutuncinta, aikinta, duk don ta rayu da Hashim. Yau abokiyar haihuwarsa na neman kala mata maita saboda a fakaice so take ta ce inna ta rasu ne saboda ta lashe ta. Kalmar farar kafa ta kasa ɓacewa daga zuciyarta. Yau ita ake wa goron rashin yin arziki bayan wanda ta tsallake saboda Hashim. To bata rarrasu ba sai da ta ga Hashim na hawaye shi ma, abin da bai taɓa yi a gabanta ba. Haka sai ya tabbatar mata ba shi ba ya Rabi'a, ya yanke duk wata ‘yan wantaka da take tsakaninsu. Ba ita ta ciwa mutunci ba, shi ta ciwa, tunda shi ne fakiri ba ita ba. Shi ne mai farar kafar da ya raba ta da duniyarta, ya tsumbula ta tasa duniyar da talauci da wahala take ciki. Da sauri Halima sai ta toshe masa baki. Idan kana so in haƙura sai ka janye kalamanka na cewa ka yanke zumunci da ‘'yar uwarka. Kai fa ka ce min akwai wutar da Allah ya tanada saboda masu yanke zumunci. Ta kira ni da duk abin da ta ga dama, ba zan daina son ka ba Hashim. Wata irin wawuyar runguma Hashim ya mata, tamkar ya tsaga kirjinsa ya sanya ta ciki. Soyayya nau'i nau'i ya shiga nuna mata duk da ba ta responding, to amma fa ta yi accepting. Har sai dai tabbatar da cewa ya mantar da ita yayi Rabi'a da hayaniyarta. Ya mantar da ita kalmar farar kafa da take taimata yawo a kwanya. Bai bar komai cikin kwanyarta ba sai tunanin ci gaba da rayuwa da shi har zuwa ƙarshen numfashinta. To lokacin da aka raba gadon Inna, wanda ba komai ba ne kajin gidan gona ne da wasu dabbobinta, kasancewarsa namiji sai ya samu rabin dabbobin, yayin da Rabi'a da Sa'adatu suka samu kaso 50 cikin 100 su biyu. Sa'adatu ta koma gidan Rabi'a kafin lokacin bikin ta ya cika. To amma tana yawan kawo Halima ziyara, wani lokaci ma har takan kwana. Duk da zagin da Dr. Rabi'a ke mata kan sai ta kwaso wa kanta wata masifar. Gidansu na gado ne, mallakinsu ne duka ukun, don haka Sai suka bar shi ba tare da sun siya ba. Halima ta zauna ta yi tunani, ta ga cewa za ta iya zama a gidan Inna ko don ta ci gaba da yin sana'ar Inna kuma su ƙara samun rufin asiri. To don haka sai ta bawa Hashim shawara su koma Yakasai, gidansu kuma su bayar da shi haya, tunda yana da kyau kuma yana da yalwa. Sannan yana fitacciyar unguwa kamar Jambulo, za su dinga karɓar kuɗin haya mai tsoka. Hakan kuma zai taimaka wa Hashim ɗin ya sake samun wata ƙarƙarfar sana'a. Hashim mamakin Halima sai ya hana shi cewa komai. Burin kowace macen wannan zamani mai tashin ƙuruciya shine ta zauna a gida mai kyau a fitacciyar unguwa, ta yi tafiya a mota ɗan ɗasheshiya. To yau ga tashi matar na faɗin ta zaɓi ta bar gida mai kyau ta koma cikin gari don ci gabansa. Tabbas Halima halayen aljanna gaba ɗaya ta kwashe su, ba zai gaji da cewa ya ɗaga mata ƙafa ya ƙara ɗagawa ta shige aljanna cikin aminci ba. Ki bar wannan magana, Halima, yaya zan fidda ki daga gida in mai da ke gidan gado don amfanin kaina? Ki bari don Allah, bana so. Halima ta ce, ba amfaninka ba ne kai kaɗai, amfaninmu ne mu duka. Kaga hakan zai sa ka samu kanka ka koma ka ɗora PhD ɗinka a nan BUK, tunda dai aikin ya gagara. Wata rana kwalin zai mana amfani. Don Allah Ceri, kada ka ce min a'a. Ina so in na koma Yakasai zan ci gaba da sana'ar da Inna take yi kafin rasuwarta. To kwana 7 suka yi suna takun saka, ta dage akan bakanta, shi ma ya dage ba zai yi hakan ba. Idan ya yi hakan zai kware ta. To har sai da Halima ta fiddo masa ɓacin ranta ƙarara, to sannan ne ya amince bisa sharaɗin. Idan sun tara kuɗin da zai ishe shi gama PhD, to za su koma gidansu. To ai kuwa da kuɗi masu gwaɓi aka karɓi hayar gidansu, kasancewar ana iya biyan kuɗin karatu, wato irin biyan nan da ake cewa kashi biyu ko uku. Babu jimawa sai ya nema admission saboda kyawun takardunsa, BUK suka ɗauke shi da sauri, inda zai yi digirinsa na uku a fanninsa na telecommunication engineering. To bai kuma fasa zuwa Jambulo yi wa yaran mai kuɗin nan lesson ba. Sannan ga Halima a gida tana sayar da kwai crate crate da kajin gidan gona wa tsofaffin customers ɗin Inna. Tana da yaro da yake kula da su ya kuma kwaso kwai kullum da safe. Gadon na Hashim ne shi kaɗai, don Rabia da Sa'adatu sun haɗa nasu wuri guda, suna nasu kiwon a gidan Dr. Rabia. To don haka a wannan shekarun asirin ya rufu. Hashim na ci gaba da karatunsa, ya sayi tsohuwar laptop don research work. Kullum da daddare Halima na taimaka masa da rubutu da ƙarin idea, duk da rabin research work ɗin Halima ce take masa. Rana ɗaya aka wayi gari da annobar mutuwar kajin gidan gona a Najeriya, wato chicken flu. Kaji fa suka yi ta zazzaɓi suna mutuwa. Kafin ɗan lokaci, na Hashim da Halima babu su. To gashi gwamnati ta hana cin su, suna ji suna gani kajinsu suka yi ta faɗuwa suna mutuwa. A lokacin Halima na ɗauke da ciki wata 5, Sa'adatu kuwa 'ya'yanta biyu. To rushewar sana'ar kiwo ɗinsu kenan, wanda ba ƙaramin shafar tattalin arzikinsu ta sake yi ba. A baya Hashim bai san kuɗin cefane ba, awo kawai yake yi. Duk wasu ƙananan bukatunsu Halima ce kawai ke yi. Yanzu kuwa sai ya je ya yi buga-buga yake nemowa. Kuɗin haya shine kawai madogararsu, sai Ubangiji mahaliccinsu wanda baya barci. To kafin watanni 5 kuɗin hayar da suka karɓa yake karewa a bakatun yau da kullum da na karatun Hashim. Cikin mawuyacin hali suke kaiwa ƙarshen shekara, har dai Allah ya taimake su Hashim ya kammala PhD cikin shekaru 3 cif babu jinkiri, saboda yadda suka taru suka mai da hankali akan wannan karatu.
Mun gode da yadda kuke bibiyar wannan tasha ta Dandalin Littattafan Hausa. Ku dinga mana liking, subscribing da ma comment domin ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, nusarwa har ma da gamsarwa.